Da ɗumi-ɗumi, G-Fresh ya saki amaryarsa Nicki Minaj. Mira Shu'aibu ta yi kace-kace da 'yan fim kan sace mata 25 a Kebbi. Labari da ɗumi-ɗuminsa dai shine G-Fresh Kano State Material fa ya saki amaryarsa wanda ya auro bayan da ya rabu da Sayyida Sadiya Haruna. Wannan aure na G-Fresh dai an ɗaura shi kusan shekara 1.5 yanzu, inda ake tunanin cewa G-Fresh ɗin fa ya samu mata ta gari zai zauna. To ashe G-Fresh dai ya ƙi zaman aure. To dai wasu na zargin cewa akwai hannayen Sadiya Haruna a cikin wannan saki. To sai da yanzu dai muna bincike. A bidiyon mu da za mu kawo muku gobe nan gaba, za mu kawo magana kan cewa me gaskiya. To lalle a halin yanzu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin abubuwan da abubuwan babu kyau. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Ka tada min hankali na, Garba, ka je gidan Sadiya kana live akan gadon Sadiya. Garba, Allah Ubangiji ya hana ka kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya sa maka masifa da bala'i a cikin rayuwarka. Allah ya tarwatsa maka rayuwarka. Yanda kake da niyyar ka hallaka ni, zuciya na ya buga, Allah Ubangiji ya haɗa ka da masifa da bala'i. Kuma na rantse da wanda raina yake hannunsa, gobe zan zo Kano, zan ajiye maka Khalid, ni kuma zan wuce gidan iyayena, kuma sai ka bani takarda na, za mu haɗu a kotu ko kuma in kai ka Hizba.
Assalamu alaikum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. This is just early morning I woke up daga bacci. Kawai ne coming across wani video wai matar Garba tana cewa ya sake ta ma, alhamdulillahi, burin waye waye. Magana ta Allah, jiya wasa nake, amma da na ji wannan sakin, har ga Allah ban ji daɗin shi ba wallahi. Wallahi ban ji daɗin sa ba, Allah da gaske. Because Allah da kansa wanda ya halatta sakin ba ma ya ƙauna a yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, Allah ya zaɓa miki wanda ya fi alkhairi. Ubangiji ya Allah ya musanya miki da abin da ya fi zama alkhairi. Wallahi dai ba daɗi. Babu daɗi ko kaɗan. Allah ya musanya miki da abin da ya fi zama alkhairi. Bari zan sa muku bidiyon da post ɗin da na gani yanzu a ƙasan bidiyo ɗin nan, za ku gani.
Aminu Tambura da 'yan TikTok. A kwanan nan ana ta hayya hayya zan dora. Matan Tiburan mata saki update. A kan TikTok ta zo ta ba mu story.
Ka tada min hankali na, Garba, ka je gidan Sadiya kana live akan gadon Sadiya. Garba, Allah Ubangiji ya hana ka kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya sa maka masifa da bala'i a cikin rayuwarka. Allah ya tarwatsa maka rayuwarka. Yanda kake da niyyar ka hallaka ni, zuciya na ya buga, Allah Ubangiji ya haɗa ka da masifa da bala'i. Kuma na rantse da wanda raina yake hannunsa, gobe zan zo Kano, zan ajiye maka Khalid, ni kuma zan wuce gidan iyayena, kuma sai ka bani takarda na, za mu haɗu a kotu ko kuma in kai ka Hizba.
An sheke fito na Garba, an bake fito na Garba, masana'anta ta Garba an sheke ta, masana'anta ta Garba an girbe ta, masana'anta ta Garba an make ta. Wayo TikTok, wayo TikTok, wai ya haka ne, ya haka ne, ya abin yake ne?
Ba a sauka a live ɗin nan a ba mu amarya lokacin ta, kowa sai da safen ku.
Ku sanar da shi ko ya daina wannan bidiyon da ita. Ita aure ta zo yi, zaman aure ta zo yi, ba neman kuɗi social media ba ko shirme ba. Idan ya ga ba zai ba, to gaskiya tun yanzu ku raba auren. Idan ba ku raba ba, to na tabbatar muku inda aka ci gaba da tafiya haka, wallahi wannan auren ba zai ɗore ba. Wallahi ba baki ne musu ba, wannan ƙa'ida ce ta Allah. Wannan auren shi ma zai biyo sawun irin maganganun da muka yi a baya, saboda babu abu mafi sharri kamar wannan social media. Tun da ba ta yi din, abin zai dawo ya burge ta, ita ma ta ga cewa matar wani celebrity ne ko wanda aka sani, ita ma sai shedan ya fara zuga ta ko kawaye ko wasu abu, ita ma sai ta buɗe shafinta. Da abu ya faru, komai na cikin gidansu sirri sai ta ɗauko ta ɗora, kamar yadda tsohuwar matar shi shine babban lapses ɗin da ya dinga ruguza aurenta. To yanzu ƴan uwa musulmi, dan Allah, in dai iyaye su dattawa ne, manyan mutane ne, ya kamata su bari ana wannan abu. Tun ice yana ɗanye ake tankwasa shi. Ku yi tackling ɗin wannan abu, ku yi tackling ɗin shi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Mira Shu'aibu ta yi kaca-kaca da 'yan fim ɗin Hausa, wato 'yan Kannywood, kan sace mata 25 da aka yi a Kebbi State.
Lalle Mira Shu'aibun dai ta yi alawadai da wannan aiki na 'yan ta'adda wanda suka sace waɗannan yara. Inda Mira Shu'aibun ta yi kira ga hukumomi da su fito kansu da ƙwarƙwatarsu su sama al'umma tsaro, domin kuwa halin da ake ciki yanzu a Najeriya fa babu tsaro. Inda Mira Shu'aibun ta yi kace-kace da 'yan Kannywood ɗin kan cewa ba su sun ƙi su fito su yi magana akan abin da yake faruwa na 'yan matan da aka sace, wanda in dai haka ne to akwai matsala. 'Yan Kannywood ɗin sai dai su fito su yi raye-raye da waƙe-waƙensu, amma ba za su zo su yi magana akan halin da ƙasa ke ciki ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kuna nan ku a jikinku ba abin da ya sha muku kai saboda babu naku a ciki. Ni ma babu nawa a ciki, amma kuma 'ya'ya ne. Iyayensu suna ta kuka, ba su san halin da 'ya'yansu ke ciki ba. Amma kun yi shiru. Da maganganun banza ne, da kun fi kowa, da ku ne a kan gaba. Amma da yake wannan maganar rayuka ake yi, kowa yana tsoro. Kan in je in yi magana, a zo a yi ɗauke ni, kan ya zo. Sannan sauran ku kuma wanda kuke da ikon dakatar da abin ba ku dakatar ba. Kun kai 'ya'yanku ƙasashen waje. A dukka tana America, a tana France, a kuna tunanin cewa su wa'innan ba haifansu aka yi ba ko kuma iyayensu ba su son su. Idan da so samun iyayen ne, su 'ya'yan a dawo da su a tafi da su iyayen. Kamar yadda kuke son naku haka su ma suke son nasu. Amma ku kuna ganin wayo ne. Ok, bari in kai ɗana ƙasan waje, a bari in kai ‘yata ƙasar waje so that ba abin da zai same su. Can ɗin ma ba su tsira ba. Idan kuna tunanin kuna ma Allah wayo ne, to can ɗin ma ba su tsira ba. Ba ku da wayo. Wannan abin yana faruwa, amma kuna yin tafiya, kuna tafiya wani ƙasashe, wasu abubuwa wanda ba su da mahimmanci. Wani abin da bai da mahimmanci ga rayukan al'umman da ake kashewa, ake ɗaukewa. ‘Ya'ya mata, ba maza, ‘ya'ya mata. Ko ‘ya'ya maza aka ma wannan ɗaukan ya kamata a yi shiru, ballantana ‘ya'ya mata. Wanda ‘ya mace duk inda take rayuwarta na cikin hatsari. Amma kun yi shiru. Kuna ta tafiya. A kun je ƙasa kaza, yin ku gaya min amfanin abubuwan da kuke zuwa ƙasashen yi, gaya min amfanin shi. Eh? Sannan kuma aka kuma ku ce wai ka mu fito mu yi magana saboda za ku kama mu ko kuma za a kashe mu. To sai me? Rai fa guda ɗaya ne. To ku sani Allah ba zai taɓa barin ku ba wallahi. Mun ɗauki amanar mu mun ba ku, mun zaɓe ku, muna ganin za ku mana abin arziki. Ba abin da kuke tsinana mana. Ba mu da sakewa yanzu kai a gidanka ma baka da sakewan da za ka yi bacci. Makaranta ne, makaranta ne suna cikin bacci da asuba aka je aka kwashe su da asuba. To idan baka yi bacci a makaranta ba, wanda kake tunanin akwai tsaro akwai me a gida ma ka yi tunanin kana da tsaro kana da me, ka yi baccin an zo an sace ka, an zo an kashe ka, an zo a ina za ka je ka kwanta? Hmm? Babu? Kuma kuna tunanin yanzu in kuka mutu za ku shiga aljanna ko? Saboda ta gidanku ce aljannar. Ko? Ko kuma sai kun zo mutuwa maybe za ku tuba. Ku ce Allah na tuba ka yafe ni. Hmm? Mu dai ba mu yafe ba.